أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإيمان بالله، والصلاة والسلام على الرحمة المهداة النبي الأمي الذي بعث بالدين الإسلامي بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبالإجابة جدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Asabar 28 ga watan Jumadal Ula, shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 11 shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallaci mai tarin albarka na Almanar, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana albarka, ya ƙara rufa mana asiri, ya kuma tsare mu daga duk wata fitina da ke ta shafi fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa, ya tsare mu daga sharrin shaiɗanu dukansu baki ɗaya na mutane da aljanu da sauran duk wanda Allah ke riƙe da tukulluman kawunan su baki ɗaya. Maudu'i na wannan muhadara, kamar yadda aka ji malam ya yi bayani kuma ya yi fashin baki, a Doktor Imam ya yi bayani a kai kuma ya yi fashin baki a kai, shine alfiraru bidini min alfitan, wato yadda musulmi zai yi iyayen shi don ya tsira da addini, ya guje ma fitintunu iri daban-daban na rayuwa. To wannan muhadara ga abin da ta ƙunsa, ta ƙunshi wato shimfiɗa, shine introduction. Sannan kuma abubuwan da suka biyo baya, akwai na farko abin fahimta, shine mafhumu dini wa majalatu, wato abin da ya kamata dukkan musulmi ya yi fahimta ga addinin musulunci da kuma fage na addini. Sannan kuma a ƙarƙashin haka shine za mu san definition na addini, literary meaning, da kuma ma'anar addini a wajen malaman wannan fanni. Sannan na biyu kuma abin da addinin musulunci ya ginu a kai da kuma matakai na addinin musulunci. Sannan na uku shine wato fage na addini, wannan wato a ƙarƙashin mafhumuddini wa majalatuhu kenan. Sai wato abu na gaba shine mafhumul fitan wa qasamuha, abin da ya kamata musulmi ya buɗe ido, ya natsu, ya fahimta na abin da ake nufin fitina ne su da kuma karkasuwan fitinan. A ƙarƙashin haka za mu ga menene definition na fitina ɗin, sannan kuma karkasuwan ita fitinan kanta. Bayan nan sai abu na huɗu shine asabatu ala din, tabbata akan addinin musulunci. Sai kuma na ƙarshe shine al-khatima, wato conclusion kenan. To yan uwa musulmi, kafin wato fara wannan muhadara, akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara mishi yarda. Yace kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa'a fihi, wa fi riwayatin makhafata an yudrikani.
Qultu ya Rasulallah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, faja'ana Allahu bi hadha alkhair, fahal ba'da hadha alkhair min shar? Qala na'am. Qultu wa hal ba'da hadha ash-sharr min khair? Qala na'am. Qultu wa hal ba'da hadha alkhair min shar? Qala na'am. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qadhafuhu fiha. Qala wa fihi dakhan du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qadhafuhu fiha. Wato matashiya a nan shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama shahararre Hudhaifatu ibn al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da alheri dan su aikata, dan su sufantu da shi. To saboda haka na ji da dama sun yi tambaya, ni ma na kiyaye, to amma akwai inda suka manta, ni kuma sai na kafa ido wajen wannan matsaloli. Sai ce ni kuma sai na kasance ina tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sharri, kaga fitina kenan, dan tsoron kada wannan sharrin ya riske ni, ko dan tsoron kada in auka cikin wannan sharrin. Shine yake cewa na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun kasance wato cikin jahiliya da kuma sharri, wato wanda yake nuni game da gaɓar wutar jahannama kenan, wanda kuma yana yin nuni game da ƙiyayya da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ga duk wanda suke kan jahiliya ba kan addini ba. Kafin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙin duk mutanen da ke duniya ba don komai ba, don saboda jahiliyar da suke a kai. Sun kasance suna gaɓar wutar jahannama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana kyauta mai girma ta hanyar aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo da wannan alheri da ya game ko'ina, kuma ya rinjayar da shi akan duk wani addini, duk da abin da makiya addinin suke ta yi na yunƙurin dakushe shi tun a da da kuma yanzu, kuma zafin ya daɗa ƙaruwa a irin yanzu. To shine sai yake cewa da mun kasance cikin wannan jahiliya, amma Allah Maɗaukakin sarki zo mana da wannan alheri. Shin bayan wannan alherin za a iya samun kuma sharrin ya ƙara dawowa? Manzon Allah ya ce bayan wannan alherin akwai sharrin da zai taho. Bayan wannan alheri da ake ciki wanda aka zo ya a ko ina, kuma sharri zai biyo baya. Sai yake tambaya ce to bayan wannan sharrin kuma akwai wani alheri da zai sake biyowa baya? Manzon Allah ya ce bayan wannan sharrin akwai kuma alheri da zai sake biyowa baya. Kaga wannan duk sakamakon wato rayar da addini da karantar da mutane da yaɗa alheri, sakamakon haka kenan. Sannan sai ce to bayan wannan alherin akwai kuma wani sharri da zai sake biyowa baya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wannan alheri kuma sharri zai sake biyowa baya. Kuma wannan wato wasu mutane ne da suke yin kira zuwa ga ƙofar wutar jahannama. Duk wanda ya amsa ma wannan kiran da suke yi, za su jefa shi cikin wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu baki ɗaya. Dan ya musulmi, nahnu fi zamanin yatalatamu fihi al-mawju wa yasta'iru fihi al-fitan, yabi'u al-mar'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, yatasa'alu al-kathiru kayfa nanju, fal-islamu yuqaddimu lana al-hal wa yu'allimuna anna al-firara bidini huwa as-sabil. Mu muna cikin wani zamani ne yanzu wanda ake samun ambaliya irin na fitintunu, wanda kuma ake samun wato yadda ka san wutar daji ta irin yadda fitinan take, inda za ka samu mutum cewa yana sayar da addinin shi da wata ‘yar kadara ta duniya wacce take kaɗan yake sai da addinin shi. Mutum zai wayi gari yana musulmi, ko da zai yi yammaci sai ya yammaci yana kafiri, ko ya kai yamma yana musulmi ya kuma waye gari yana wato kafiri. Ba kuma komai ne dalili ba saboda sayar da addini da wata ‘yar kadara take kaɗan ta duniya. Ko dukkan duniya aka ɗauka aka ba mutum ya yadda ya karɓa a madadin addinin shi, to kadara ce wacce take ‘yar ƙanƙanuwa wanda ya sai da addinin shi da ita. Babu wani abun da yake mai tsada kamar irin addini, kamar yadda malam ya buɗe magana da faɗin haka sanda yake buga muku misalai. To musulunci shi ke ba mu wato mafita, kuma shi ke karantar da mu cewa mafitan nan Shine mutum duk yanda zai yi iyayen shi na ya guje da addinin shi. Wannan shine tafarkin da za a samu dacewa idan aka yi riko da shi. Kuma yana nuna mana cewa min alamin nubuwa wa ayatu sidqihi ma qassa Allahu ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mimma kana wa mimma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah min ahdath az-zaman wa tughyan al-fitan wa ikhtilaf al-umma wa ashrat as-sa'a wa ghairi dhalik allati la matma'a fiha wa la sabila ila ma'rifatiha illa biwahyin min qibali Allahi al-aziz al-hakim. Daga cikin alamomin annabta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ayoyi da ke nuna cewa shi ne as-sadiqul masduq, mai gaskiya kuma wanda ya wajaba da a gasgata shi, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na abin da ya faru a baya da kuma abin da zai ci gaba da faruwa har zuwa tashin kiyama, na abubuwan da ke faruwa a zamani da kuma wato tumbe irin na abin da ya shafi wato fitintunu da sassaɓawa na al'ummar musulmi da kuma alamomi na tashin kiyama da abin da ya kama da irin haka, wanda ake samun labarin shi a cikin littafin Allah da kuma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba ka iya tsammanin za ka nemo ilimin nan a wani wuri in dai ba a cikin littafin Allah ba da kuma abin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama na hikima. Wato wannan sai dai ta hanyar wahayi daga Allah wanda yake mabuwayi mai cikar hikima. Yan uwa musulmi, mu taho zuwa ga shin menene abin fahimta daga addini da kuma fage na abin da ya shafi addinin kanshi. Wato a literary meaning, idan an ce addini, an same shi ne daga kalman da ake cewa dana ya dinu dinan, bi ma'ana taqada wa tanaka, wato ana nufin cewa ya ƙudirce kuma ya runguma. Wa huwa ibaratun an at-ta'ati al-kamila wal inqiyad bi fikrin aw madhhabin mu'ayyan wa sayri fi rikabihi wa ala huda. Wannan kuma wato fassara ne game da ɗa'a wacce take cikakkiya da jawuwa zuwa ga Allah ta hanyar wato wani tunani ko ta hanyar wata matafiya ayyananniya, tare da kuma ci gaba da tafiya akan ayarin wannan hanyar da kuma ci gaba da tafiya akan wannan shiryar. To addini kuma a wajen malaman wannan fanni, malaman aƙida, abin da suke faɗi game da addini, suka ce ibaratun an majmu'atin min al-mabadi wal qiyam allati ya'taniquha mujtama' min al-mujtama'at i'tiqadan wa qawlan wa amalan. Fadinu idhan raji'un ila ma'ana al-inqiyadi wat ta'a wal khudu'. Wato fassara ce game da dandazo na abubuwan da suka fi komai kima da daraja da kuma abubuwa waɗanda suke su ne abun dogaro wanda dukkan society ke rungumarsu domin ƙudirce haka, domin faɗan haka da kuma aiki da haka. Wannan shi maka bayanin definition kenan na imani. To addini ga wannan fahimtan ya koma kenan zuwa ga abin da ake cewa jawuwa zuwa ga Allah da yin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, abin da ya yi umarni a aikata gwargwadon iko, abin da kuma ya hana da a hannu, sannan kuma da ƙasƙantar da kai ga Allah shi kaɗai. Abin da addinin musulunci ya gina a kai da kuma matakan addini. Faqad ibtana ad-dinu ala usulin wa furu'a. Addinin musulunci ya gini ne akan tushe da kuma rassa. Fal usulu hiya arkanul islam al khams wa arkanul imanu sit. Asali na musulunci su ne waɗannan rukunan nan guda biyar waɗanda suke sanannu a wurin kowane musulmi, wanda ya wajaba akan kowane musulmi da ya san su, ya kuma ƙudirce su, ya kuma yi aiki da su. Sannan da rukunan imanin nan guda shida waɗanda suke sanannu, ya wajaba akan kowane musulmi ya ƙudirce su, ya yi imani da su, kuma ya gudana a kansu. Sannan da ibada ta gaskiya, yin ibada, idan an ce ibada ya shafi wato zance, ya shafi aiki, aikin da yake na bayyane da aikin da yake a ɓoye.
Dukan an faɗi ibada ya shafi haka, to dukkan su baki ɗaya a yi su saboda Allah. Sannan kuma addini kamar yadda aka samu ta zuwan wato baƙo mafi daraja, wanda ba a taɓa samun baƙo mai darajar shi ba, shine Jibril alaihi salam, da ya kawo baƙunta cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a sigar da ba su fahimci waye ba. Ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi game da abubuwa uku. Tambaya game da musulunci, manzon Allah ya faɗa abin da ake ce musulunci, su ne wa'annan rukunan nan guda biyar wanda muke gudanar da addini a kansu. Ya yi tambaya game da imani, manzon Allah ya yi mai bayani game da rukunan imani. Wannan shi ake nufi da imani na musulmi wanda ainihin muke gudana a kai a yau. Sannan ya yi magana game da abin da ake ce ma al-ihsan, kuma ya yi bayani shi al-ihsan rukuni ɗaya ne ya tabbata a kai, ya ce shi rukunin shi ne mutum ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki kamar yana ganin Allah. Duk da baka ganin Allah, ka tabbatar da cewa yana ganin ka a duk inda kake. Wannan idan za a yi aiki da su baki ɗaya, to za ka samu cewa za a zauna lafiya, kuma za a kuɓuta daga fitintunu da dama da aka faɗa a cikinsu, domin sanadiyan faɗawa fitintunun da aka faɗa ɗin ba komai ba ne ba yin jifa da waɗannan matakai ne na addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da su. To sai akwai wato fage na abin da ya shafi addini. Wannan abubuwa ne ko ɓangarori ne masu matuƙar muhimmanci ga rayuwa ta musulmi. Na farko dai abin da ya shafi wato aƙida kenan. Aƙida irin ta musulmi wanda a kanta muka buɗe zance, kuma wanda waɗannan matakai na addini suna yin nuni zuwa gare ta a taƙaice. To bayan nan sai kuma wato daga cikin matakan, domin guda biyar ne. Idan an ce addinin musulunci, kada ka ɗauka abin da ake nufi kawai ibada. Idan an ce addinin musulunci, ya shafi wato aqaid, abubuwan ƙudircewa na aƙida, ya kuma shafi ibadat ɗin, ya shafi mu'amalat, ya shafi akhlaq. Wannan duk su ne ake haɗawa a ce musu addini. Kuma aya ta Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara ce: ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku rungumi addini, ku shige shi baki ɗaya, ku rungumi dukkan ɓangarori na addini, ku riƙe su kuma ku yi aiki da su. To farko abin da ake ce bacin bayani kan aqaid, sai na biyu wato ibadat. Idan an ce ibadat, to hiya ta'atu allati yu'addiha al-muslimu li ridallahi ta'ala. Wato su ne abubuwa na ɗa'a wanda musulmi ke yi domin neman yardan Allah shi kaɗai. Wannan shi ake alamta shi da ma'anan abin da ake ce ma al-ikhlas. Ma'ana duk abin da mutum zai yi shi ko zai faɗi, to abin da ya kamata da ya lura kai shine ya lura da shin Allah ya yarda da wannan abun, kuma Allah yana so, kuma Allah ya zaɓan mana wannan abun. Wannan sharaɗi ne daga cikin ma sharuɗa uku na karɓa aiki. Aiki baya zama karɓaɓɓe sai wannan aikin ya zamanto ya taso ne daga Allah, Allah ne ya ce a yi, ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, wanda ana fahimtar haka ta hanyar wato zantukansa ingantattu wanda muke rayuwa a kansu, musamman ƙaranci wanda suke cikin alkutubu sitta, da ƙari ma almuwatta lil Imam Malik da Addarimi da kuma Musnad na al-Imam Ahmad alaihim rahmatullahi jami'an. To wannan shine a samu umarni daga Allah ko umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na biyu, duk abin da mutum zai aikata ba zai dace kan aikata shi ba sai in yayi koyi da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ko irin yadda ya aikata, ko irin yadda aka aikata ya tabbatar. Wannan ma shine ma'anar abin da ake ce ma alhadith, wato zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da musulmi ke yi domin ya samu dacewa da yarda Allah shi ake ce mai ibadat. Wannan kamar sallah, zakka, azumi da aikin haji da kuma dukkan ayyuka wanda suka shafi aikin da ake yi da jiki da kuma ayyukan da ake yin su da dukiya. Kuma wahiyar wasilatu litaqwiyati rawabit bainal muslimina wa bainal Allah ta'ala. Wannan ita ce hanya tilo wacce za ta ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin bayin Allah Da Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma a ƙarƙashin haka ne idan alaƙar ta kyautatu, to sai Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Suratul A'raf. Yace walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da za a ce mutanen da ke zaune a garuruwa sun yi ingantaccen imani irin wanda Allah ya aiko manzanni da a yi irin wannan imanin, kuma suka ji tsoron Allah a asircensu da bayyanansu, da mun buɗe musu albarka kan albarka daga sama da kuma nan ƙasa. Wannan shine sanadiyan samuwan tsatse na arziki, shine dalilin samuwan haɓaka na tattalin arziki. Duk wani theory da ake faɗi wanda ba wannan ba, wannan theory ma in an faɗa su a kansu ma suna saɓani, amma a wannan babu saɓani tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa sanda Allah zai kaɗa ƙararrawa cewa wannan duniyan a tashi gaba ɗaya, ba wanda zai ci gaba da rayuwa, kowa Allah zai karɓe shi, kuma kowa ya tafi gaban Allah ya tsaya. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ba kowa ba kafin diddigen shi ya tabbata bayan fitowar shi da kabari sai ya fuskanci tambayoyi. To wannan ne dalilin ƙin yin haka shine yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake kama mutanen garuruwa da abin da suka kasance suke aikatawa na aiki. A Sheikhu Sa'adi ga abin da yake faɗi, yace zakara anna ahlal qura law amanu bi qulubihim imanan sadiqan saddaqatu al-a'mal wasta'malu taqwallahi ta'ala zahiran wa batinan bi tarki jami'i ma harama Allah. Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa da za a ce mutanen da ke zaune a dukkan garuruwa sun yi imani a zukatansu, imani na gaskiya wanda ayyukansu suka gazgata imanin, domin yin aikin shi zai gazgata cewa imanin da suka yi ɗin da gaske ne. Idan ka ji mutum ya ce ya yi imani amma aikin shi ya zama wani iri, to babu gaskiya akan imanin da yake cewa ya yi. Kuma da sun yi amfani sun aiwatar da jin tsoron Allah a bayyanansu da kuma ɓoyensu ta hanyar barin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu aikatawa ko faɗi, lafataha alaihim barakatis sama'i wal ard, da Allah ya buɗe musu albarka kan albarka daga sama da kuma nan ƙasansu. Fa arsala sama alaihim midrara, Allah zai aiko musu sama, wato inda ruwa zai zamanto ba mai cutarwa ba, ruwa wanda zai zamanto cewa mai yawa kuma mai amfani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake su wurin samun musu da tsirrai na abin da za su rayu da kuma abin da dabbobinsu za su rayu, cikin mafi cikan tsatse da kuma cikin mafi yawan arziki. Arzikin zai haɓaka, zai yawa, ba tare da wahala ko gajiya ba, ba tare da wato ƙunci ko fama ba. Sai dai ba su yi imanin ba, ba su kuma ji tsoron Allah ba a asircensu da bayyanansu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kama su da abin da suka kasance suke tsorori, ma'ana da abin da suka kasance suke aikatawa. Wannan shine dalilin kama bayi da yake yi ta hanyar uquba kan uquba, ta hanyar bala'o'i da tumɓuke albarka da kuma yawan wato cututtuka wanda da can baya ba a yi su ba, amma yanzu suke ta faruwa. Wannan kuma wani ɓangare ne na sakamakon ayyukan da suke aikatawa waɗanda suke fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da za a ce ma zai kama su sakamakon abin da suke aikatawa na aiki, to da ma bai bar wata dabba a nan doron ƙasa ta rayu ba. Wannan ma a haka sassauci ya yi. To bayan nan, wannan shine abin da ya shafi wato ibada kenan.